Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri na Kowane Gauta, shirin da ke ƙunshi da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama kuma zan gabatar da shirin tare da abokin aiki.
Sunana Adamu Suleiman Muhammad, mai sauraro, da fatan an sha ruwa lafiya.
To da Allah a biyu mu. To Adamu, barkanmu da shan ruwa.
To Ibrahim, da fatan an sha ruwa lafiya.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
To, ana gab da shiga goman ƙarshe ko?
Sai dai ana ta fama da rashin Amma ana ta fama da shan zafi sakamakon rashin wuta da ake ta fama da shi a wannan lokaci.
Wallahi. Kuma ka san fa ana ta zarge-zarge masu ƙarfi, Adamu, cewar kamar da bifa ake ɗauke wutan nan a wannan lokacin.
Ake yi ba? Wallahi lokacin da jama'a suke buƙatar wutar sakamakon yadda yanayin zafi ga abubuwan sanyi da ake buƙatar sa an kai azumi.
Suke tsananin buƙatar ta ba? To shine. To shine gidaje idan aka ce wutar a wadace take, kaga da yawa wani gidan ma zaka ga makota ne suke sanwa makota dan abin sanyin nan a dan jika makoshi.
Wallahi wallahi.
Amma yanzu an tattare ga baki ɗaya sai dai a raja a gurin masu sana'ar kankaran nan. Su ma an ce yanzu sarakai ne sai yadda suka ga dama ko?
Kuma a sosai, kuma su sai ka ga abin mamaki su ba sa rasa wutar. Sai ka je gurinsu ka siyo ƙanƙara kuma ka same ta.
Shine ai. To kaga kenan in haka ne da biyun dai da ake magana kenan.
Zargin da ake yi ba kamar hakan yana so ya tabbata gaskiya. Ya kamata kuma a ce su shugabanni su yi wani abin da ya dace, tunda duk sai an zo irin wannan lokacin ake samun wannan matsalar da ya tafi ƙazanta.
To Allah ya kiyaye. To kaga Nasir Salisu Zango ya tattauna da shi jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin rarraba hasken wutar lantarkin. Bari mu ji me yake faɗa.
Gaskiya tsakani da Allah, ƙarancin wutar lantarkin da aka fama da shi ba shi da alaƙa ko nasaba da watan Ramadan. In ka duba ga baki ɗayanmu, kaso 98 ko 97 na ma'aikatan KEDCO ma in ka duba ai musulmai ne. Ba mu da dalilin da za mu hana mutane wutar lantarki a wannan wata mai albarka. Kawai matsala ce aka samu, 'yar tangarɗa ce, babban layi wanda yake ba ma hurumin mu ba ne, hurumin Transmission Company of Nigeria ne wanda shi ne ke kawo mana wuta a jihar Kano. Aka dan samu 'yar matsala wanda yake suna nan suna aiki tukuru a kansa su ga cewa an shawo kan wannan matsalar. Yanzu maganar da nake maka, allocation namu na megawatt da ake ba mu baya wuce 150, wani lokacin har 140 ko 130 ake ba mu. So a jihohin nan guda uku da muke da hurumi a kansu muna buƙatar aƙalla megawatt 300 zuwa 400 idan za a samu wadatacciyar wutar lantarki, amma 150, 140 ake samu. Kuma idan mutane za su yi tunani a ƙasar Najeriya ma, idan aka shigo irin wannan lokaci na zafin wannan rani, akan samu irin matsalar nan saboda a hanyoyi biyu ne muke samar da wutar lantarki a ƙasa a Najeriya gabaki ɗaya, da hydro ne da kuma thermal wato gas. To mu mafi akasarin wutar da take zuwa wurinmu nan daga hydro ne. So duk lokacin da lokacin zafi yayi aka ɗan samu matsala a hydro station mu, kamar layukan da suke zuwa daga Shiroro ko kuma Kainji inda ke amfani da wuta amin da ruwa, zaka ga cewa wutar ta ɗan yi ƙasa saboda dams da suke juya injimummukan su ma sun yi ƙasa. Amma gaskiya ba shi da nasaba da azumi, kawai dai lokaci ne na rani wanda yake kuma in ka duba irin wannan lokacin demand wato buƙatar wutar lantarkin ma ƙaruwa yake yi, saboda a lokacin da aka fito lokacin hamatan ko sanyi zaka ga cewa a gidanka ma baka damu ka kunna AC ko fanka ko fridge ba saboda akwai sanyi. Amma yanzu buƙatar wutar ƙaruwa yake yi, sannan kuma layukan wutar tana ɗan ƙaranci. A wannan shine, amma muna ƙara bawa jama'a haƙuri kuma muna shaida ma jama'a da cewa ana nan ana gyara a wannan layukan da suka samu matsala, insha Allah wuta za ta gyaru.
To kaji.
To faɗan uwa ka ji shi mai magana da yawun ita a hukumar rarraba hasken wutar lantarki wato KEDCO a nan jihar Kano.
To
To wannan dai magana da ya faɗa sai dai mu fatan Allah isa a samu gyara ko kuma a samu ci gaba kenan za a ce.
shine amma dai bai kamata a ce gaskiya duk shekara saboda abin ba fa yanzu aka fara ba.
Gaskiya ne an tsawon lokaci in dai
Duk shekara in ka kula ni zan iya tuna in dai lokacin azumi ya zo sai kaga an samu wannan ƙarancin wutar. Ko a'a tsantsar shiga bazara din ne? To ka san ana cewa wai in damuna ta zo wai ruwa wutar ta fi samuwa ko?
wasu an ce akwai kuma ruwayar da ake gani kamar lokutan azumin lokacin kasan da ake buƙata kayayyakin amfani. To kuma wai su sai suke gani gwanda fi bawa masana'antu ita wutar, duk da wata ruwaya ce dai wannan wadda bata inganta ba.
To Allah ya shirya da mu zuwa ga hanyar daidai, ya kawo mana ɗauki.
Amin, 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 amin.
To ya ɓangaren siyasa, ka san ana fa siyasan nan al'adamu zancen kashe-kashe da zubar da jini bayan Allah kuma yana ta faruwa fa.
To wallahi, wallahi wanda da ka ga a baya gab da shigowa a fara zaɓuka ake ganin an ɗan samu sauƙin abin. To kuma yanzu a daidai wannan lokaci abin yana nema ya dawo, tunda masu garkuwa da mutane yanzu sun dawo sun fara cin karensu ba babbaka.
Kwarai da gaske. To shine dai sosai kuwa.
Da sauran tashe-tashen hankula da faɗace-faɗace duk ya dawo gaskiya, wanda ana ganin da a baya har ana ta murna ana ganin ya tafi.
A 'yan kwanakin nan dai da suka gabata kaga idan kana masu bibiyar kafafen yaɗa labarai za su ji rahotanni da irin yadda aka je aka yi garkuwa da waɗancan a can, aka tare hanya a nan.
Mm.
Mutum 85 ma aka ce an sace an yi garkuwa da su kaga a hanyar yawwa a yankin jihar Zamfara.
A Zamfara ba? Mm. Kaga kuma rikicin da ya faru shi kansa a jihar Benue ba?
To ka gani wannan kashe-kashen da aka yi na rikicin nan ko?
Wanda shi ma wannan abin ya tayar da hankali sosai da sosai, wanda har ita gwamnatin tarayya ta bakin shi mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu a ranar Asabar suka fitar da wata sanarwa na ƙalu Allah wadarai da shi wannan hari da aka kai waɗannan mutane, wanda hakan suke ganin kamar wata manufa ce ta zafin aƙida kenan za a ce na mm, eh,
Mm. Malam Garba Shehu? Mm. Mm. Dama ko rikicin zazzafar aƙida ta addini ba irin kuma ya kyautu gwamnati ta sake ruɓanya ƙoƙarinta a wannan ɓangare.
mm.
Domin kowace gwamnati da ake zaɓa jigon aikinta shine kare rayuwa da dukiyoyin al'umma.
Gaskiya ne, ba wanda za a so ya dinga gani ana ta kashe bayan Allah ƙarƙashin shugabancinsa a ce ya naɗe hannunsa ya zuba idanu.
Eh, ƙwarai da gaske. To bayan an riga an yi zaɓe Adamu, ka san ana shirin rantsar da waɗanda aka ce an ayyana su a matsayin masu nasara.
Wanda suka samu nasara ba.
E, wadda a gefe guda akwai waɗanda su kuma suke kiraye-kiraye cewar a fa kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ne kawai.
Mm.
Wai saboda wasu dalilai na rashin ingancin sakamakon zaɓe da kuma ma dai waɗansu abubuwa masu alaƙa da harkar tsaron ƙasa ko yiwuwar dunƙulewarta a matsayin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Ka san a tun daga cikin waɗanda suke ƙalubalantar akwai batun can na sanya sakamakon shi zaɓe ta hanyar yanar gizo-gizo kamar yadda ita hukumar zaɓen ta yi alkawari za a yi.
Mm. Ta na'ura ba? Mm.
To wannan sai aka yi la'akari da wani kundi ko kuma wani sashi na ita na hukumar dokar zaɓe, wanda ana ganin hakan ƙin yin hakan kamar shi wannan zaɓen da aka yi bai inganta ba.
Dokar zaɓe bai da inganci.
To waɗannan su ma wata hujja ce suka riƙa na ba sa son, suna gani suna yin kira da kar a suke a ce an rantsar da waɗanda aka ayyana a matsayin waɗanda suka samu nasara.
Mm. Mm. To idan ba a rantsar da su ɗin ba ƙarshe dai kaga za a zo a ce a kafa gwamnatin riƙon ƙwaryar ne.
Gwamnatin riƙon ƙwarya wanda kuma ana ganin hakan sai a faɗa sai a faɗa halin da ba a taɓa tunani ba.
To gwamnatin riƙon ƙwaryar kuma ana ganin akwai ƙalubale a ciki mai yawa. Sosai ko akwai ɓangayoyi na ciki da wajen Najeriya da suke ta kiraye-kiraye akan wannan abu. Duk da waɗansu su ma suna cikin waɗanda suka kalubalanci shi kansa nasarar zaɓen da aka ce jam'iyyar APC ta samu, amma dai suna ganin wannan kuma tsari na kiraye-kirayen a zo a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya zai fa haifar da matsala da ba a yi tsammanin ta ba kuma.
Wanda wasu daga cikinsu akwai gamayyar ƙungiyoyi na fararen hula waɗanda sun ƙalubalanci wannan kiraye-kiraye da wasu suke ƙoƙarin kitsawa, wanda su ma tuni sun yi Allah wadai da wannan yunƙurin da ake ƙoƙarin a kawo, wanda hakan sun ce koma baya ne ta fuskar ci gaban Najeriya da kuma yadda ake ƙoƙarin a ga siyasar ta ɗore.
Sun ce gaskiya zai kasara demokuraɗiyya ne. To daman bisa al'ada dai kamar yadda doka ta tanada Adamu, idan aka ce an yi zaɓe kuma an ayyana wanda ya nasara, in baka gamsu ba kotu kake tafiya. To kuma ka san an daɗe da fara ƙalubalantar sakamakon zaɓen, har ma tuni babban jam'iyyar adawa jam'iyyar PDP da ɗan takararta sun dangana zuwa ga kotu fa ka sani.
Ka je can a yi ta fama ba? PDP da kuma Labour Party ba? Mm.
Sun shigar da ƙorafe-ƙorafensu a rubuce ga ita kotun sauraron ƙararrakin zaɓe.
To ka san ɗan uwa, a ƙarshen makon nan ita jam'iyyar APC ta garzaya gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, inda take neman kotun da ta yi watsi da wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafen da wasu jam'iyyu guda uku suka gabatar akan nasarar ita Bola Ahmed Tinubu.
To ai jam'iyyar APC ɗin jam'iyyar ita APC Adamu magana da take shine a bar ta ma ta ji da kare kai akan korafin iya jam'iyyar PDP da Labour Party, ma'ana Peter Obi da Atiku.
Wanda suka ƙalubalanta.
Bai kamata a ƙara samun ƙarin wasu jam'iyyu ƙananu waɗanda ƙarfinsu bai kai a ce sun samu yawan ƙuri'un da za ma su iya kaiwa ga matakin nasara sun shigo cikin wannan abu ba. Shi yasa ita jam'iyyar APC take ganin ya kamata kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi watsi da wancan abu da ake yi a turanci ake cewa petition ko suka rubuta su kansu su waɗancan ƙananan jam'iyyu.
Jam'iyyun da ita jam'iyyar APC take neman ai watsi da wancan ƙorafi nasu sun haɗar da jam'iyyar AA da kuma jam'iyyar
Wato Action Alliance kenan.
Da kuma jam'iyyar APM da kuma jam'iyyar APP, wanda dukkaninsu su ma sun kalubalanci a nasarar da shi Bola Ahmed Tinubu aka bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasa wanda aka gabatar da shi.
To amma ni Adamu, wani sai ya ce ciki da gaskiya. Ai wuƙa ba ta huda shi ko? Idan sun kai ƙorafin su, kotu ta saurara, ruwan kotu ne ta duba ta ga inda akwai hujja mai kwari ko rashin hujja ta yi watsi da abin ko? Amma a ce ana kira ga kotu ta yi watsi da ƙorafi tun ba a buɗa an ji
Gaskiya ne, menene abin da ya ke kunshe ba. To ka san dan uwa, a cikin ƙorafin da su suka gabatarwa da ita kotun akwai batun can na zancen wanda zai dafa wa shi Bola Ahmed Tinubu, wanda daga farko ka san an fara ɗauko a Kabiru Masari a matsayin wanda zai zama shine mataimakin shi Bola Ahmed Tinubu. Kana
daga baya kuma aka mai gurbinsa da Kashim Shettima ba?
Wanda suna ganin hakan ba ƙaramin kuskure bane ba.
Shi ma haka ya saba da doka ko?
Daga cikin abubuwan da suka miƙa wa ita hukumar ko kuma suka gabatarwa da ita kotun sauraron ƙararrakin zaɓe.
To duk wannan yana cikin buƙatun da ita jam'iyyar APC take ganin cewar kotu ta yi watsi da su kenan. Eh, to sai mu jira mu gani ko? Tunda ai an ce ba a san macito ba.
Gaskiya ne, kuma mace ce da ciki.
Eh, ka san amma ana ta wannan kace na ce Adamu, a gefe guda majalisa kuma ana ta takaddama ita ma akan waye zai jagorance ta, ma'ana majalisar dattawa.
Ai ba wai iya majalisar dattawa ba dan uwa, har da ita kanta majalisar wakilai ana ta tababa.
Tunda zango na 10 ne ko majalisa ta 10.
Majalisa ta 10, tuni kowa hankalinsa ya karkata na fita tafiya neman jama'a domin dafa masa, musamman zama shugabancin majalisa, wanda ka san mu ma a nan Kano kaga akwai Sanata Barau Jibrin wanda yake neman ita wannan kujerar shugabancin majalisar ta dattawa.
To amma ai akwai waɗanda a 'yan kanan ma ba sa goyon bayan Barau Jibrin ɗin ya samu wannan dama ko?
Gaskiya ne, daga ciki dan uwa ka san akwai waɗanda 'yan majalisu ne wanda suke ganin kamar ba sa goyon bayan kujerar amma har bota nan yankin namu, wanda suke ganin idan dai har siyasa ake yi kuma ci gaba ake kwanda su sun fi nuna goyon bayan su a miƙa kujerar zuwa wani yanki.
Magana kake akan Abdulmumin Jibrin Kofa.
Wanda ya kalubalanci wannan haɗi da ita kanta rigimar ɓangaren su na majalisar wakilai, wanda yake nuna goyon bayansa ko kuma yake ganin akwai wanda suke gani ya cancanta.
Ba kuma dan ana da bambancin jam'iyya bane Adamu, tunda kaga su Ƙofa yanzu a NNPP suke.
Su kaga
Barau Jibrin kaga a jam'iyyar APC ne.
Eh, to wannan ma zai iya kasancewa, amma kuma ai wasu suna cewa da arziki ai a garin wasu ko.
To bari mu ji zaitawa.
To ba mai mamaki ba akan abubuwan da Abdulmumin Jibrin Kofa ya fara karyawa da su akan ƙiyayyarsa ga Arewa, duk da mun san bai shiga majalisa ba, duk da mun san yanzu haka yana can yana alliance da ragowar jam'iyyu na a yaƙi jam'iyyar APC kada ta kafa shugabancin majalisar wakilai a ƙasa. Kuma duk abin da Abdulmumin Jibrin Kofa zai yi, ya yi abin da ya fi wannan a lokacin da yake cikin majalisa, wanda ya fito ya ce wa majalisa cewar an yi faɗin a ciki, ya to ya ci mutuncin majalisa, kuma yanzu ya koma majalisa don ya rufa kansa asiri. Wannan kadai ya isa abin kunya da iya amansa ya lashe ko majalisa ta hukunta shi. A ce ya ilahi, kullum a inda kake sai ka ci mutunci, sai ka yi rigima, ballantana kuma yanzu ka ɗauko rigima da 'yan arewa, ka ce arewa kar ta samu wakilci, kar ta samu jagoranci. Wani irin ƙiyayya ce Abdulmumin Jibrin Kofa? Duk da ba mai mamaki ba irin tarbiyyar ka wacce kake tunzura yara su je su daba a baya, wannan wanda kake tare da shi Kwankwason wani irin cin mutunci ne baka yi masa ba, har 'yan daba da ƙone-ƙonen motoci sai da kasa aka yi wa motocinsa a garin Ƙofa, mutane suka salwantar da rayuwarsu. Duk ba mu damu ba, amma maganar ka ja layi da 'yan arewa cewa kar a ba su shugabanci daga Northwest da muka ba da ƙuri'a 2,300,000, in ka tara ƙuri'ar da Bola Tinubu Asiwaju ya samu miliyan 8 a cikin miliyan 9, mun ɗauki kaso 1 cikin 3 na mukaman da ya kamata a ce mu muke da sanar president. Saboda kawai ƙiyayyarka da arewa ita sassa kai wannan maganganu. To mu dai mu 'yan arewa ne, kuma muna kishin arewa, kuma muna neman arewa makoma, kuma muna tare da Sanata Barau Jibrin, kuma shi muka ga ya dace domin ƙuri'arsa tafi inda shiyar gaba ɗayanta jiha biyar take. Ƙuri'ar da Barau Jibrin ya samu a Kano North ta fi ta wannan shiyar da samar da ƙuri'a 127,000, shi kuma Sanata Barau yana 258,000. Saboda haka bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, a tsohon hadimin sanatan Kano ta Kudu ko?
Kabiru Ibrahim Gaya.
Ibrahim Gaya.
To amma kuma ai ba za a ce tsoho ba, tunda har yanzu suna nan, ba a handin over ba ai ko?
To amma to kuma baka ji shi
yanzu gashi ya koma kuma ɓangaren, ya koma ɓangaren gidan Barau
A to kuma ba jam'iyyar su ɗaya ba?
Oke, saboda jam'iyya ɗaya ne. To ai da a ce a ji shi yana hidima a can, yana hidima a nan.
Jam'iyya ɗaya kuma yana
Amma ni ai a baya ba a ji shi ba, a saba jin sa yana hidima a gidan Barau Jibrin ɗin ba ne ai a baya.
To yanzu kuma aiki ne na ƙasa da ya taso.
To Allah ya taimaka.
Amin.
To akwai al'amura da suka shafi sha'anin mulki, Adamu.
Gaskiya.
Ka san mulkin yana zuwa da ƙalubale kala-kala. Kowace gwamnati kuma tana zuwa da tarin alƙawuran da ta yi wa al'umma waɗanda take jin su ne za ta mayar da hankali idan ta samu dama.
Da waɗanda
Bola Ahmed Tinubu an ji nasa a maganganun da ya a lokacin yaƙin neman zaɓe. To amma akwai masu nazari musamman ga mahanga ta tattalin arziki da motsawar kasuwanci a ƙarƙashin wannan gwamnati tasa.
Akwai Abubakar Abdullahi Kanabaro, ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwa wanda yake bayyana ra'ayinsu dangane da kyakkyawan zaton da a baya suka yi wa Alhaji Atiku Abubakar a matsayinsa na ɗan kasuwa.
To amma yanzu ma ya ce suna kyautatawa shi Bola Ahmed Tinubu zato.
Atiku Abubakar ya fi Bola Tinubu sanin kasuwa da kasuwanci, saboda tun da yake yin aiki bai taɓa zama baya yin kasuwa ba. Kuma a yanzu duk jihar da take a Najeriya babu inda Atiku Abubakar ba shi da wata harkar kasuwanci a wannan guri da duniya ma gabaki ɗaya. Wannan ne yasa muka kwaɗaita da cewar idan ya zama shugaban ƙasa, da yanda aka gintse boda a arewacin Najeriya, cewar Atiku dan arewacin Najeriya ne kuma ya yi aiki a hukumar kwastan, ya san harkokin shige da fice, wannan ce ta sa ya ce zai buɗe boda ma, saboda ya san cewa wannan buɗe boda shine mafi alkhairi akan rufe ta da aka yi yanzu. A matsayin sa na ɗan kasuwa kuma jami'in kwastan a baya, kuma ya yi mataimakin shugaban Najeriya, mun sa rai hakika. To amma yanzu da Allah ya bawa Bola Tinubu, shi ma Bola Tinubu muna sa rai tun da ya yi gwamnan Lagos. Gwamnatin Lagos ɗin nan cibiya ce ta kasuwanci ta duniya ma Afirka, a Najeriya kuma ba ita, dan suke da mashigar ruwa, su suke da tarin tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya dogara da wannan jihar ta Lagos. To a matsayin na tsohon gwamnan Lagos, idan ya amfani da wannan samar da sauƙi akan al'amuran kasuwanci a Najeriya, zai zo masa da sauƙi dan ya san wannan. Abin da muke ba da shawara a kai shine, magana ta gaskiya, Najeriya ba ta kai irin hangen da ake mata ba. Ba dan kuma ba, Buhari min yadda bai sanya zai taimaki kasuwanci ba, saboda duk wayannan abubuwan da na tara ma wanda Bola Tinubu yake da su da wanda Atiku yake da su, Buhari ba shi da ko ɗigo ɗaya na irin wannan sanayyar.
Ka ce irin hangen da ake wa Najeriya bai kai yadda take ba, me kake nufi kenan?
To a farko dai kaga Afirka muke. Abu na biyu, abubuwa da yawa da aka ce mu dogara da kanmu da ake sarrafawa, kawo su ake da wata ƙasa. Saboda haka a buɗe boda, wannan boda idan an buɗe a tabbatar da me zai shiga me zai fita, mu fitar da namu abin da ya mana yawa mu fitar, abin da bamu da shi mu samu. Wannan zai rage mana raɗaɗi, wannan zai kawo sauƙin talauci, wannan zai kawo sauƙin matsalolin nan na fitintunun da suke damun arewacin Najeriya. Saboda wayannan fitintunun da suke damun arewacin Najeriya, daga Kebbi zuwa Maiduguri kilomita 1000 da wani abu ne, duk inda ka ratsa Nijar zaka shigar da Najeriya. Addinin mu na Islamiyya ta hanyar bodan nan cinikayya kenan ya zo nan Najeriya. Saboda haka idan mutum ya zo ya gintsa boda, a magana ta gaskiya za mu ci gaba da tafiya a irin wannan yanayin. A ɗebi kuɗaɗe a bawa masana'antu na gaskiya, a kuma bi diddigin abin da suke yin production, a biyo wannan production ɗin kasuwa. Idan izo kasuwa, a tabbatar da cewar idan an siyo kaya a kowane production company, in Kano za a kawo, Kano za a kawo, in na Kaduna ne a kai Kaduna, in na Jigawa ne a kai Jigawa. A tabbatar da cewa wanda suka rufa suka tada kai ba su yi amfani da wannan damar wajen riƙe kayan su rinka yin control ɗin farashi yadda suka ga dama ba. Dole ne gwamnati, kamar yadda take ba wa masana'antu bashi, masana'antu suke ba masu kasuwanci manyan diloli bashi, to wajibi ne a bi diddigin wannan abun wajen samar wa talaka sauƙi. Shine a sanya akai abun ya izo ya zai tafi. Idan manyan masu kuɗi suna amfani da wannan damar tasu wajen gallazawa al'umma, gwamnati ta ɗaga musu kara, wannan ne zai kawo mana sauƙin rayuwa. Amma idan aka ci gaba da yadda Buhari ita, to abu ma ban fara gani ba, saboda idan ka kalli halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, babu fa mai kuɗi ɗan tsakiya, daga manya-manyan masu kuɗi sai talakawa.
To baya ga waɗannan shawarwari da ka bayar, ka tabbatar da ƙwarewar shi Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren haɓaka harkar kasuwanci. A gefe guda ga Atiku Abubakar shi ma ka tabbatar. Ya kake gani a ce yau a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ciyar da kasuwanci gaba?
Haka ake yi a ƙasashen da suka ci gaba. Dama ai kokawa ake ta rige-rigen yi wa mutane al'amuran alheri. Kai da manufa kama Bafayo, ni da manufata. Idan muna takara wajen yaƙin neman zaɓe, mu fito mu ƙoƙarin yin rige-rige wajen shiga gaba da aiwatar da wannan abu. In Allah ya baka sai yanzu mu haɗu sai mu bi ka.
Duk irin ilimin da Atiku Abubakar yake da shi, duk irin shawarar da Atiku Abubakar yake da shi, tun da kafin a shiga zaɓen nan mun yi iya bakin ƙoƙarin mu, kuma mun bawa Allah lamarin nan cewa ya zaɓa mana mafi alheri. To ni shawarar da zan bayar shi ne kowa ya ɗauki wannan nasara, ita ce mafi alheri. A ba da kowace irin gudunmuwa wajen saita Najeriya, saboda wannan taɓargazar da aka yi ta shekara 8 ta mai da Najeriya baya. Akwai jan aiki idan ba a samu haɗin kai ga manya-manyan masu mulkin mu ba, da manya-manyan 'yan bokon mu, da manya-manyan malaman mu, da manya-manyan 'yan kasuwan mu, da sarakunan mu masu faɗa aji. Idan ba a samu haɗin kan, to haka za mu ci gaba da tafiya.
Abubakar Abdullahi Kana Baro, ɗan kasuwa kuma mai taɓa siyasa a nan jihar Kano.
Adamu, a gefe guda, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ma'ana zababben gwamna mai jiran gado kenan.
Da za a girka gwamnati ba.
Kasan ita ma akwai tarin ƙalubale da ake gani fa a ɓangaren mulkin.
Wanda kasan tun kafin ita gwamnatin ta a girka ta suke zuwa da shawarwari da ake bawa ita gwamnati wadda take ƙoƙarin tafiya. Wanda kuma hakan kasan yana ta janyo cece kuce, ana ta maganganu kala-kala.
Ai mutane ma gani suke kamar sabuwar gwamnati za ta zo ne da wani gilli wanda zai iya fa jefa ta a rami a zaɓe mai zuwa, ba lallai ta kai labari.
Sai dai fa ka san magoya bayan shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin irin su Shamsu Kura wakilin talaka ya ce manufofin da shi sabon gwamnan yake tattare da su ta fuskar ci gaban jihar Kano, wannan ya sanya 'yan adawa suke ta surutai marasa ma'ana a kansa.
Kuma ina tabbatar maka da cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a abubuwan da ya faɗa a lokacin 2011 da ya zo gwamnati, al'umma munna suka yi koko aka san haka, kaga al'umma munna suka yi. To don haka ma yanzu abubuwan da muka faɗa muna kamfen, in Allah ya yarda za mu tabbatar da su. Domin me? Idan Injiniya Abba Kabir Yusuf bai tabbatar da abin da ya faɗa yana kamfen ba, to shine wannan abin da kake faɗa cewa 2027 wanda ba ma fata shine mutanen za su ce bai cika alƙawari ba.
To amma abubuwan da ake ƙoƙarin yarfawa gwamnatin, ake a bakinsa ana ce masa albasa akan masarautu, yanka fulotan nan da kuma rushe-rushe da kuke cewa za ku yi, ana ganin za su sharfa muku bakin jinin da ba lallai a nan gaba ku kai labari ba.
To ai duk abin da yake na doka, mu masu bin doka da oda ne, amma kar ka manta dai jam'iyyar APC da Gwamna Ganduje, doka a kotu an yi court order a Kano ta fi sau bakwai sun karya. To su aya suke al'ummar Kano da kuma mutanen? Kuma kar ka manta sun gina sun rusa a jihar Kano ba ɗaya ba biyu, kuma ba wannan ne abin tambayar ba. Ai ba wannan ne yanzu ciwon yan Kano ba, ƙananan hukumomi. Yanzu daga 29 May idan aka rantsar da Abba, akwai wani shugaban ƙaramar hukuma ko wani kansila zai ƙara fitowa ya kira kansa shugaban ƙaramar hukuma ne a jihar Kano?
Ko ana hawa rushe su za a yi?
Kaya zauna da maki. Yanzu duk wanda ya zo a cikin tsarin NNPP Kwankwasiya suke hana shi albashi, suke bulokin nasa, tunda dai dokar a hannun gwamna take da yan barandansa. To Allah ya sa ka ga an rantsar da Abba, wani ya ƙara zuwa ƙaramar hukuma ko ya ƙara kiran kansa a ciyaman ko kansila.
Zababbu ne, doka ce fa ta yi su.
To dokar da ta yi su, doka ba ta yi Muhuyi Magaji ba, ba ta dawo da shi ba, Ganduje ya karɓe shi. Ai abin da kai shi za a yi maka, ka jira ka ga lokaci.
Wato kun zo da gillin da yake nan.
Ba magana gilli, mun zo da gaskiya. Shi ko jarumi ai baya buƙatar wani wai kwalliya ko makamancin haka. Mu a kanan nan ba zuwa muka yi da maganar sata ko yanke yanke ba, zuwa muka yi mu inganta Kano, mu inganta al'ummar jihar Kano. Ga zaɓe zai zo.
Kuma kanan suka ce kuma abin da kuke ƙudurin yi ba shi suke so ba fa.
To ai tunda suka zaɓe mu sun gama mana komai, kuma akan doron abin da aka zaɓe mu, akan doron sa za mu yi aiki in Allah ya yarda.
To kaji Shamsu Ali Samanja, wakilin talakawa ko?
Wakilin kansa dai ko?
Au haba, ba talakawan yake wakilta ba?
Ba
Na ga yanzu wani kwagiri ma ake riƙewa fa.
Eh, har da wani rawani ma da yake naɗa, wataƙila ko an naɗa shi ko zawa'i ya naɗa shi sarauta ne yake haka.
Ko an samu wata sarauta ne? Ko da yake ai na ji kana ce masa ɗan galadima.
To, wannan galadima amma.
To ai shine fa. Kai za a tambaya ai, ko a bata iyana.
Shi a batta to iya nan ko shi a tambaye shi.
To shikenan.
Ka san akan batun zaɓen mun ji Sala Kala Kawo, wanda yana ɗaya daga cikin hadiman shugaban masu rinjaye da yake ƙoƙarin shi ma barin
Labaran Abdullahi Madari. Shi ma yankinsa akwai inconclusive an ce.
Wanda za a yi a akwatuna guda biyar ne.
Akwatunan nan guda biyar da suke karamar hukumar Warawa a mazaɓu guda uku, akwai Garin Ɗau, akwai Katarkawa, akwai Jigawa. A wayannan mazaɓu dama can majority leader mazaɓinsa ne, shi yake cin wannan mazaɓu ga baki ɗayansu. Banda wannan, mai girma majority leader a kowane akwati da yake karamar hukumar Warawa, duk yawansa yana da amintattunsa wanda ya aminta da su mutum 50, mutum 35 mata, mutum 35 maza, mutum 15 mata a kowane akwati. Kaga muna neman ƙuri'a guda 250 misali a wannan zaɓen. In ka ɗauka, in ka ce EXCO na jam'iyya kar su zaɓi mai girma majority leader, iya shu a da'un nan nasa amintattunsa yardaddunsa mutum 35 maza a kowane akwati, 15 mata a kowane akwati, muna da ƙuri'a 250. To banda wa'annan mutanen yardaddu amintattu na wa'annan akwatunan, akwai shugabannin jam'iyya EXCO, akwai elders, akwai stakeholders, akwai mutane daban-daban, banda kuma wa'anda suka aminta suka yarda leader uba ne, leader jagora ne, leader shugaba ne.
Sun yadda sai dai a mutu a kansa za su tsaya su zaɓe shi. So saboda haka ƙuri'ar da ake nema, mun ɗora wa jam'iyyar NNPP ƙuri'a 2,500 da ɗoriya. Mu kuma abin da muke nema yanzu a wannan zaɓen na inconclusive, ƙuri'a ƙwaya 250 ko ƙasa da haka muke nema mu zama mun ci zaɓen mu. Saboda haka abin da nake so in gaya wa al'umma, mu fa kar kowa ma i fita zaɓe. Rijistar da aka yi tun daga INEC akan waɗannan akwatunan, rijista 1,400 ce da ɗoriya. Mun ɗora musu ƙuri'a 2,000 da wani abu a kai. Mutum 1,400 sun yi rijista akan wani akwatin. Idan mutum ɗaya tak bai zaɓi majority leader ba, iya su mutanen su ne suka fito suka yi zaɓe, ba su biya bashin da ake bin su ba ma, ballantana su ɗora wa majority leader. Saboda haka muna so mu gaya wa al'umma, mai girma shugaban masu rinjaye ya gama cin zaɓensa Jaffal Kalam.
To kaji Sale Kala Kawo.
Ka san shi ma dambu mai hawa nawa ne.
Hadimin labaran Madaru ko? Gaskiya dai kam.
Ya jima fa.
An jima ana marzawa ko?
Ina ga tun shekara 1999 yake majalisa.
Amma abokin birnin nasa kuma an ce kamar ai 'yan gida ɗaya ne.
Wa da ƙani ne.
Eh, kai wannan siyasa to.
Siyasar wa da ƙani ne.
Shi ne dai.
Ƙanin shi ne yake takara a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Shi kuma yayin da shi wa A ta yi zafi sosai da sosai.
Kuma amma an ce ta yi zafi da yawa.
Ni ban na daɗe ma ban ga irin wannan siyasar ba.
To Allah ya kiyashe mu jin mummunan labari.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin shi Ibrahim Isaac dan uwa Rano da muka haɗu muka gabatar da shirin tare, godiya ga abokanan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalhatu da jagoran shirin Nasir Salisu Zango, Umma Suleiman Sagagi kan sarrafa na'ura gurin sada mu da ku. Sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya. Wassalamu alaikum.